Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mustapha ya jim, domin dai ba a nan gizo ke sakar ba, batun sadaukar da koda ko shi ko mahaifinsa. Ya yi amannar ko ma 'yan uwansa duk za su iya wannan sadaukarwai. Matsalar duk ta kuɗi ce, kuɗin da za a buƙata domin da shan ƙodar ba abu ne mai wasa ba. Da yake dai har lokacin gwamnati bata saka hannu a ciki ba. Idan dai da wata mafita, dakta, a taimaka mamu. Ka taimaka mana domin matsayin addinin salama aminci da ya haɗa mu. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Shiru bai ce komai ba, yana dogon nazari, zuwa can ya ce, ina jin wannan zai kasance dama ta ƙarshe. Damar da muke ganin za ta iya taimakawa rayuwar wannan bawan Allah. Ya ƙura mashi ido babu ko ƙyaftawa, tabbatar abin da zai furta mai mahimmanci ne. Ana taimaka mamu musamman ta ɓangaren masu wannan ciwo yadda ta dace, wato ta hanyar wanki a tace ƙoda aƙalla sau 3 a mako har tsawon rayuwar mai wannan ciwo. Ya karkaɗa hannayensa. A sani na na ilimin da Allah ya bani, ina ganin waɗannan hanyoyin biyu su ne kaɗai mafita. Ya miƙe, abin da duk kuka yanke muna jiran report daga gare ku. Hannu ya sa ya dafe goshinsa yana ambaton sunan Allah lokacin da ɗansa ya gama yi mishi bayani. Allah sarkin hikima, abu kashi-kashi haka, ni Ahmadu ya zami da bawan Allah nan? Ƙarfina ya ƙare Mustapha, ina jin nauyin duban fuskar bawan Allah nan cikin mawuyacin halin nan. Ya za mu yi ne? Ya kama salati. Mustapha ya lura mahaifinsa baya cikin natsuwarsa. Ya yi dakacen bai bayyana mishi ba. To amma ya zai yi ne, wa yake da shi sama da baffan? ‘Yan uwansa duk ba su tashi balle su kai munzalin shawara. Abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Ya lallaɓa shi, baffa, ka je gida, ba komai, Allah na nan zai isar mana kuma shi ne zai mana jagora. Duk tsananin dauriya irin nata sai da ta koka da halin da ta riski mahaifinta. Zuciyarsa ta daɗa da gunzuma, ya rasa me abin yi. Kuka kam ya kamata a ce ta yi ko ta samu afuwa na tashin hankalin, domin dai tashin hankalin ya isa haka. Ƙanƙanuwar yarinya ta tashi cikin matsaloli barkatai. Safiya, ki yi haƙuri mana, ya shiga lallashinta. Ki mai da lamuran ki ga Allah kamar yadda na san ki. Babu abin da wani mutum zai man face abin da Allah ya shirya sai ya tabbata. Safiya, kin ƙi barin zuciyata ta huta. Ya yake so na yi ne? Kukan nan naki tayar min da hankali yake ainin. Haba Safiya, ki tausaya min mana, kada ki sa kaina ya buga. Ta tsagai da kukan. Ka yi haƙuri yaya Mustapha, na ji abin da ya faru da baba ne ɗazu, ina jin likita yana wa nas wadda take kula da baba bayani. Zato yake bana iya fahimtar abin da yake ce mata, da turanci yake mata bayani. Kuka kam dole in yi shi yaya Mustapha, rayuwar baba na san ta zo ƙarshe. Ya saurin tarar lumfashinta. Ki daina faɗin haka, kina sane da abin da Allah ya tsara ne? Shiru ta haɗa kai da gwiwa tana sauraron sa a lokacin da yake tausarta. Ko da yake Allah ya sani ya so makaraya, ya buga ya buga, kuɗi fafur sun ƙi shigowa. Mafi rinjayen al'umma tamkar babu Allah a zukatansu. Amma duk da hakan baya fidda rai ga rahamar Ubangiji. Amadu ne ya iso cike da damuwa, hannunsa riƙe da ƙatuwar leda mai zanen fari da baƙi cike da kayan marmari da ya riƙo wa Malam Abubakar. Sai ya turis tun da ya ga halin da yake ciki, ya rasa bakin magana. Kawai sai ya samu wuri ya zauna har da 'yar ƙwallarsa. Ya ce, ashe haka jikin ya yi zafi, ban sani ba. Ɗazun nan na dawo daga Katsina, baba yake gaya min. Jikinsa a siɓile tun bayan da ya ga jikinsa. Gida baka faɗinsa, kai haƙuri Mustapha, komai ka gani daga Allah yake. To ya za mu yi Amadu? Haƙurin shine kawai, shine abin da ya kamata bawa a duk lokacin da musiba ta same shi yayi. Ya jinjina kai, haka ne. Ina nana ne? Hannu ya sa ya dafa kansa, Amadu barni kawai. Za ka tausaya wa yarinyar nan idan ka ganta. Haba ƙanƙanuwar yarinya da matsaloli barkatai haka. Cike da damuwa ya ce, ni kam ina gudun kada wani abu ya samu yarinyar nan. A cikin wannan halin ne jikin Aisha ya motsa. Idanun nan nata ya canza, alamar ciwo na cinta. Hakanan Ba ta iya taka ƙafafunta, jikin nan nata yayi fari ya dashe. Akwai buƙatar ƙarin jini a jikinta, matsalar da takan fuskanta kenan akai-akai. Da yake tana ɗauke da lalurar zazzaɓin jini wato sikila. Asibitin Murtala aka nufa da ita, kasancewar a nan ne ƙwararru masu kula da wannan fannin suke. Shi ne kuma asibitin da ake kai ta a duk lokacin da ciwon ya motsa mata. Gwaggo Habiba ce a wajenta tare da Safiya da kuma Muhammad, domin Inna Halima na can wurin mahaifinsu a can babban asibitin. Jini roba biyu aka buƙata bayan magungunan da duk wata akan siya mata. Abin da kan sauƙaƙa wajen motsawar ciwon kenan. To amma sawun giwa ya take na raƙumi, shi yasa sam aka mance da lalurar Aisha. Abin da nas ɗin take ta faɗa kenan, sam ba a kula da yarinyar, ba a tausayawa wahalar da take sha. Shi yasa ba a kula da al'amuranta. Daga Gwaggo har Safiya babu wanda ya ce wani abu. Lalle kam an yi shagala ta ɓangaren al'amarin Aisha, to amma ba laifinsu ba ne ba. Gwaggo Habiba ta ci gaba da juya takardar da nas ɗin ta miƙo musu, ₦5,500 kowace robar jini, jimlar kuɗin ₦11,000 cif kenan, banda magungunan da aka rubuto musu. Gwaggo ta ci gaba da juya takardar cike da juyayi, yayin da Safiya ke aikin kuka. Ita kanta Gwaggo ta rasa da kalmar da za ta lallashe ta. Haka nan Muhammad kai kawo kawai yake a wajen, ya rasa menene abin yi. A cikin wannan halin Mustapha ya riske su, Gwaggo ce take mishi bayanin komai. Jikin bango ya ja ya tsaya. Kwanyar shi ta tsaya cak. Dawowarsa kenan wajen fafutukar samun abin da za a magance matsalar Malam Habu, wato kuɗin wanke ƙoda. Sai kuma ya riski wannan labarin. Ya kai duban shi ga Safiya, ta haɗa kai da gwiwa sai faman kuka take, duniyar ta yi mishi babu daɗi. Ya ma rasa menene mafitar. Wurin nas ɗin ya nufa yana yi mata bayani a ɗibi jininsa duk roba biyun idan zai dace da jininta. An yi duk gwaje-gwajen da ya dace, kama daga gwajin HIV da dukkan gwajin da ya kamata a yi. Duk babu matsala, matsalar dai da aka samu shine roba ɗaya aka ba su izinin ɗiba a jikin mutum, sai fa idan bayan watanni. Shine gardama ta ɓarke a tsakaninsu. Ma'aikacin ɗibar jinin yake ce ma ala dole ya yarda da ingancin lafiyarsa, don haka kawai a ɗiba. Wannan doka ce ta ma'aikatar lafiya don kiyaye lafiyar al'umma. Don haka ba zan yi gangancin ɗibar jini ba har jaka 2 a jikinka ba. Cewar ma'aikaciyar jinyar. Ya samu gwaggon yake sanar mata yadda suka yi. Ta yi carab ta ce, "Yaya Mustapha, a duba jini na idan dai ya dace a ɗiba." Girgiza kai ba zai yiwu ba. Je ki zauna kawai, za mu san meye abin yi. Kuka ta saka musu, "Yaya, kada Aisha ta mutu, a ɗiba don girman Allah." Kukanta ya daɗa tsananta, amma babu abin da ya sanya ya aminta. Ita kanta abin jinya ce sakamakon rashin hutu da wahalhalun da take fuskanta duk da ƙarancin shekarun. Kada ma ka bari ko Halima ta ji maganar nan, hankalinta zai daɗa tashi. Mu barta ta ji da abin da yake gabanta, Allah zai rufe asiri ya shige mamu da gaba, cewar Gwaggo Habiba. Ita dai Inna Halima tana can gurin mai gidanta, bata ma san wainar da ake toyawa ba. Muhammad ya fito daga ɗakin gwajin babu nasara domin jininsa bai dace da wanda ake nema ba. Kai baki ɗayan 'yan uwansa ya kwaso su, amma duk dai ba a yi nasara ba. Al'amura sun gama jagulewa, Mustapha ya rasa menene abin yi, domin da ƙyar da siɗin goshi ya iya samo ₦1,000 har da ɗoriyar da za a biya kuɗin aikin ɗibar jinin, wato su kuɗin roba ta zuba jinin da sauran ayyuka. Aisha kam na jin jiki, ba ta iya ko motsa yatsun hannunta. Idanuwanta ne kawai a buɗe, amma illahirin jikinta a sandare yake. Kukan Safiya ya daɗa tsananta. Ba su da kowa ne, ba su da mai tallafa musu ne. Ƙarfin waɗannan bayan Allah ya ƙare kacukan a kansu. Wato Malam Ahmadu da zuri'arsa. Ya kamata a ce suna da wani mai agaza masa a tsakanin 'yan uwansu, musamman na ɓangaren mahaifinsu. Ta tunano a 'yan kwanakin nan ma abin da za su ci sai 'yan kame-kame. Kawai domin innarsu ba ta da sukunin aiwatar da sana'ar saboda lalurar mahaifinsu. Aikin zaryar zuwa asibitin ma kaɗai ya ishe ta, da yake su Mustapha ne a wurinsa. Da safe yakan dawo ya sana'arsa, sana'ar da take ta zama masa dole, sai dare yakan koma yayin da innar za ta dawo gida ta ci gaba da kula da al'amuransu har zuwa washewar gari, a yayin da nauyin yakan dawo kan Nana Safiya. A irin haka ne da safiya fitar innarsu kaɗan ke da wuya. Aisha ta kamu da tata lalurar, ko da yake tun a daren jiya ciwon ya nuna alamun motsawa.
Ya ji sanyi a zuciyarsa a lokacin da abokinsa Ahmad ya faɗo masa. Idan bai manta ba, blood group ɗinsu ɗaya ne. Kai tsaye ya garzaya wurin sana'arsa inda yake kafinta. Ceton rai abu ne mai kyau, Allah yana farin ciki da mai tallafawa rayuwar ɗan uwansa. Mu je kawai Mustapha, babu wata matsala, cewar Ahmad a lokacin da ya gama sauraron bayanin Mustapha. Babu wata matsala, an ɗebi jinin Ahmad an yi kuma duk abin da ya dace da shi ɗin. Ya biya kuɗin ɗawainiyar a duk dai shi ma ɗin a cikin rufin asirin Allah. Bai iya samun natsuwa ba sai lokacin da ya ga jini na gudana a jikin Aisha, sannan ne ya samu waje ya zauna. Gwaggo sai albarka take shi masa, hankalin shi yana gun Nana. Ƙanƙanuwar yarinya da take shan gwagwarmayar rayuwa kala-kala. Kamar shekarunta bai ci a ce ta fuskanci matsaloli haka ba. Yana tausaya mata, yana iya yin komai akan nanarsa. Da da hali da ya fitar da ita daga tarin matsalolin nan. To amma da yake Allah ne yakan iya kawo ƙarshen duk wani al'amari, ba su da yanda za su yi sai dai su yi bakin ƙoƙarin su kawai. Cikin tattausan harshe yana lallashinta, ki bar kukan nan Nana, komai kika gani mai wucewa ne, babu abin da yake tabbatacce ne. Wata rana sai kiga duk matsalolin nan sun kau har. To da ƙyar dai da siɗin goshi Malam Ahmadu ɗansa Mustapha suka iya haɗa kuɗin wankin ƙodar Malam Habu. Ya aka yi ne shi dai Malam Ahmadu da kuma ɗanshi Mustapha da mafi rinjayen kuɗin da aka buƙata bai bincike shi ba, domin dai ba a taɓa samun Mustapha ya saka kanshi cikin rigima ba, ballantana ma har hannun kan abin da ba halayyarsa ba ce. A halin yanzu an sallami Malam Habu, babu laifi dai jikin nashi da kyau, sai dai sharaɗin duk bayan kwana 2 zuwa 3 za a mai da shi domin tace ƙodar. Aƙalla kuma ana buƙatar tacewar sau 3 a cikin sati a matsayin tattalin arzikin ƙasashenmu na Afirka. Amma idan banda haka ya cancanci a ce duk ranar Allah a tace ƙodar. Idan aka yi jimlar kuɗin zai baka wajen naira 40,000 ne. Jama'a bayan Allah da basu ajiye ko naira 4 ba, ta yaya za su iya tafiyar da wannan al'amarin? Akwai buƙatar tallafin al'umma, ba wai sai masu dukiya ba kawai. A kishingiɗe yake, Inna Halima na matsa kafafunsa sakamakon nauyin da ta yi mishi a can tsakar gida, kuma ta bar Safiya da 'yan uwa suna hidimar gida. Ta dube shi cikin alkunya, Malam ina da wani hanzari kuwa. Wani hanzari ne Halima ta ɗan gyara zamanta, matsalolin dai na gaba ƙarewa suke ba sai haƙuri. Kai min afuwa idan har abin da zan faɗi zai sosa zuciyarka. Ta dube shi bai ce komai ba, ya tattara hankalinsa gare ta, ta ci gaba da cewa duba da yanayin rayuwar nan Malam Ahmadu da zuri'arsa sun taka rawar gani dangane da lalurar nan taka, wanda har nakan iya cewa ƙarfin hali ne suke yi. Ni da kai ɗin nan muna sane da halin da suke ciki da kuma tarin matsalolin da ke gabansu da kuma ƙarancin samu na yau da gobe. Kaga kuma yau da goben nan sai Allah, bai kamata mu zuba musu idanu ba bayan mun san tarin matsalolin da ke gabansu. Wannan ciwon ba na ƙarau ba ne, sai dai fatan Allah ya ka afuwa. Mai zai hana mu tuntuɓi 'yan uwanka ko za su tallafa maka tunda suna da halin hakan? Ka fahimce ni malam, dole ce dolen da babu yadda za mu iya mata. Ya tsaye yana ɗan nazari, daga bisani ya ɗan numfasa ya ce, to Halima, na yarje miki ki je, ko Allah zai sa a dace idan sun dubi zumuncin Allah sun tallafa min. To wannan kuma sakamakon su yana wajen sarki Allah. Idan kuwa suka ƙi, bani da yadda zan yi da su sai dai haƙuri kawai. Daga haka bai ƙara cewa komai ba, ya koma ya kwanta. Wannan abu na mashi ciwo a ce ‘yan uwan shi na da halin taimaka mashi amma sun gaza. Ta gama kimtsawa ta leƙo ɗakin malam, ni zan wuce sai dai a taya mu da addu'a. Ya ce to Halima, Allah ya sa mu dace. Sai kuma ya dube ta da su Aisha ya ce masu tare za ku? To ya zan yi, sun sa min rigima ita da Alƙasim, gwanda in je da su ɗin kada su fitine ka. Ga Safiya nan ko za ka buƙaci wani abu. Khadija kam na tura ta wajen Goggo. Halima, abin da nake ganin ya kamata ki je da Safiya tunda ita tana da wayanta. Suka akwai ƙuriciya da yawa a kansu, kada su je suna yi masu ƙiriniyan nan tasu. Halin yaro sai an bi shi da haƙuri da kuma kau da kai. Kai tsaye gidan Alhaji Lawal yayan Malam Habu ta nufa, mutumin da a iya sako shi jerin gaba-gaba na masu hannu da shuni da ke faɗin garin nan. Kai da gani ka san anguwa ce ta masu da shi, ba ta yaku bayi ba. Sun yi sa'a sun riske shi a harabar gidansa da ke cike da jama'a, da yake a bana Ya shiga harkar siyasa, shi yasa ba a raba gidansa da tarin jama'a. Ba kamar baya ba da sai dai ka jiyo haushin karnukan gidan. Mutum ne mara alheri, kansa, matansa da 'ya'yansa kawai ya sani. Sai ko yanzu da ya shiga fage na siyasa yake facaka da dukiya a wurin da ba tilasta shi aka yi ba. Da ƙyar ta iya raɓewa saboda tarin jama'a. Ta gaida shi don dai ya san da zuwanta. Safiya na leƙe da innarta har suka shiga cikin gidan. Zuciyarta ta tafi wajen tunanin wai wannan gidan ɗan uwan mahaifinta ne, amma suke cikin ƙaƙanikayi. A babban falon gidan aka sabke su, inda aka cika shi da kayan ƙawa na duniya. Suka riski matan gidan, Hajiya Mami da Anti Baby kamar yadda suke ce mata. Kowaccensu ta hakimce, ta yi ado, ta cakare da sutura mai matuƙar tsada. Hakanan kama daga wuyansu zuwa hannayensu shaƙe suke da zinarai. Ga ita bebin ma zinariyar har a ƙafafunta. Sun gaisa babu yabo ba fallasa, tamkar dai ba a yi murna da zuwan nata ba. "A'a, Safiya, 'yan mata, Safiya ce ta girma haka," cewar Hajiya Mami. Ita kan Bebi ko kallo ba su ishe ta ba. Tun bayan gaisuwar da ta shiga tsakaninsu, wanda inna ce ta ajiye girmanta ta gaishe su. "Lafiya dai ko Halima?" cewar Hajiya Mami. Inna Halima ta ɗan kau da kai domin mace ce marar son raini. Cikin tausasa harshe ta ce, "Lafiyar kenan, mun zo dai gurin yaya ne." Ta ɗan taɓe baki. Aiko jama'a sun masa yawa. Ni ma na lura da hakan, amma dai ya ga shigowar mu. Matsala matsala ba ta ƙarewa. Shin koyaushe Alhaji zai huta da tarin matsalolin 'yan uwansa, cewar Bebi. To ina ko ranar, Hajiya Mami ta bata amsa. Inna na jin su ta jugun bata ce komai ba. Ta dai san da ita suke. Talaka bawan Allah, ire-iren matsalolin da take fuskanta kenan duk lokacin da ta kawo musu ziyara bisa umarnin mijinta, ba don komai ba sai don sada zumunci. Yau da gobe har ita da kanta ta yi wa kanta faɗa, ta ma janye jikinta, sai fa da dalili mai girma, abinda bai yi wa Malam Habu daɗi ba. To amma dai ta gwammace wa hakan domin ta tsira da mutuncinta. Duk da hakan, don kar zumunci ya yanke a tsakaninsu, yakan ɗebi yaransa a duk lokacin da ya sami sarari domin sada zumunci a tsakaninsa da 'yan uwansa. Abinda bai sani ba, zato suke kwaɗayi ne yake kai su. Abinda shi kuma Malam Habun ya kasa fahimta, domin komai yake yana yin shi ne da gaskiya domin kuma riko da zumuncin Allah. Duk da ƙarancin shekarun yaransa, sai dai suka fahimci wani abu sakamakon kyara da wulakancin da suke fuskanta a duk lokacin da suka je. Gashi yaro ya fi son inda za a karrama shi a mutunta shi, ko da babu sisin kwabon da za a bashi. Abdul ne ɗan gidan Bebi ya shigo yana rigima dan menene nani ɗinsa za ta dafa mishi supageti bayan taliyar Indomi ya ce a girka mishi. Ya cilli da kwanon na ƙarau, wato plastic, aiko bai dire a ko'ina ba sai a kafafun Inna Halima. Taliyar da ta sha haɗi kama daga kabeji da ire-irensu, girkin da ya kuma wadatu da nama. Baby ta ɗau faɗa, ko da yake tana matuƙar son 'ya'yanta, son da bashi da amfani fiye da komai, abinda ta ba su damar sankarcewa kenan. Ɗan ƙaramin yaro ya iya taɓara kala-kala. "Ke Iyabo, wani rashin mutunci ne zai sa ki girkawa Abdul supageti bayan kin san baya cin ta?" Faɗa da cin mutunci kala-kala cikin rawar jiki Iyabo ta amsa laifinta, ta shiga tattara haɗaɗɗiyar taliyar da aka wulaƙanta ta. Ko da yake laifin ba nata ba ne ba, shi Abdul ɗin ne ya ce yau baya ra'ayin Indomi. Ta girka mashi wani abincin. Da sauri, gudun kar ya zo yana kuka har a ci zarafinta, ya sa ta girka mishi taliya mai dahuwa a minti 5. Ta sha'afa da cewa yaron baya cin ta. Babu ko wanda ya kula da rashin albarkar da yaron yi wa Inna Halima. Cikin hikima Safiya ta sa hannu tana yaki taɗaɗɗiyar taliyar da aka juye akan innarta domin duk a ɗarare take. Abin da ya bata mamaki, ga inda ake wulaƙanta abinci, alhalin su ko cikakken kari ba su ba. Ba su kuma samu ƙimar da ko ruwan sha za a ba su ba, wanda bai fi ƙarfin talaka ba. Suna zaune yaran gidan na ta kai kawo gurin iyayensu har da waɗanda suka mallaki hankalin kansu, amma babu wanda ya iya durƙusawa ya gaida matar ɗan uwan mahaifinsu. Ba laifinsu ba ne ba, ba a koya musu ba, ba a kuma nuna musu mahimmancin su ba ne ba, balle fa su san darajarsu. Kai kila ma ba su shaida innar ba, balle wata Safiya. Akan idon su Hajiya Mami te baƙuwa baƙin irin nasu. Hamshakiyar mace ce da alama tana da matuƙar mahimmanci a gare ta, ko da yake babbar Ƙawa ce ga Hajiya Mami, ƙawa fa jama'a. Nan da nan aka shiga hidima da ita, kawo wancan, sauke wancan, nau'ikan cimaka dai kala-kala irin nasu na masu da shi. Falon ma da aka sauke ta na musamman ne, amma ga bayan Allah da ko ɗigon ruwa ba a sauke su da shi ba. Duk da tsawon lokacin da suka shafe, saboda su ba wasu ba ne ba, ba su kuma da abin da idan an je wurinsu za su sauke su da shi, wato jari hujja. Sai kana da shi kake mutum, ake kuma yi da kai. Inna kawai kai ta kauda, sai dai fa wannan abin ya tsaya wa Nana Safiya sosai a rai. Ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi.